Mu a wannan fage kamar yadda kuke ganin mu a faɗin duniya. Ga babban baƙonmu wanda za mu tattauna da shi a faɗin duniya yanzu, wato babban baƙonmu duniya za ta so ta ji da wa muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Alhaji Aminu Mai Unguwa. Sarkin tarihi na Kudawa, fiya-fiya na Kudawan dambe, kuma garkuwan Kudawa, ɗawisu sarkin ado. Ɗan Katsina wani kuka kunya gare mu tsoro babu. Kuma Chief Media mai magana da yawun Gurmaɗa na ƙasa gaba ɗaya, mai magana da yawun Jamawa na ƙasa gaba ɗaya, mai magana da yawun Kudawa na ƙasa gaba ɗaya. Karkashin jagorancin Adili Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin birnin Zazzau Suleja ta fidan dafa.
To, Alhaji Aminu Mai Unguwa, alhamdulillah duniya ta san ko da wa muke tare da shi a yanzu a wannan lokaci. Alhaji Aminu Mai Unguwa, a matsayin ku na shugabanni wanda na damben gargajiya a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, mun san cewa akwai turka-turka da take faruwa a wannan ƙadami da ake ciki, kuma duk yanzu duniya dai ta ɗauka a wannan lokaci. Amma babban baƙonmu ba mu san da me ya zo mana da shi ba a gaggauce a wannan lokaci.
A gaggauce dai, a duk wanda yake kallon dambe a faɗin Najeriya ya san me ya faru jiya a gidan Mamman Bashar Ɗan Liti a jihar Kano.
Na'am.
Abubuwan da ya faru shine akwai wasa da aka buga tsakanin Alasan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Bahagon Mai Takwasara.
Na'am.
Wannan dambe Allah da iko ne ya zo da rikici.
Na'am.
Wato rikici da ya zo da shi, shi Bahagon Mai Takwasara kamar Allah ya wani abu zai iya faruwa.
Na'am.
Kafin a ware damben nan sai an shi lasifika, sai ya ce mashi, to wannan dambe namu ba damben rigima ba ne ba.
Na'am.
Dambe ne na neman abinci. Idan ka bige ni ka ɗauki fansa.
Na'am.
Idan kuma ni na bige ka to na kara ma 2-0. Shi kuma Alasa ya karɓa ya ce ai ba damben faɗa ba ne ba.
Na'am.
So Allah da iko ne aka fara dambe, dambe aka yi turmi ɗaya, turmi na biyu dambe gwani, gwanin shine a Bahagon Mai Takwasara ya kashe Alasa.
Na'am.
So Allah da iko ne a zuciya irin ta ɗan dambe ce ta ɗibai sai ya zo ya sumar da Bahagon Mai Takwasara.
Na'am.
Wanda wannan ba doka ba ne na harkan damben gargajiya, ba kuma ka'ida ba ne na duk wani mai kallon damben gargajiya, domin idan gaskiya ta zo ana mantawa da soyayya da cewa ni ba kude ne, wannan ba ari ne, wannan gurma ne.
Na'am.
So wannan abu ya ɗauki hankalin 'yan kallo a duniyar dambe. Wasu gidajen dambe yau ma ana so a yi rikici akan wannan abun. Shi yasa shugabannin nan guda uku suka yi zama emergency, emergency suka yi zama na meeting.
Na'am.
Sai na kasance na hudun su ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko. Alhaji Tanko kowa ya san ciyaman ne na Kudawa. Alhaji Gambo Baba na 'yan kusa kowa ya san ciyaman ne na Jamawa.
Na'am.
Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari kowa ya san ciyaman ne na Gurmada.
Na'am.
Sai muka yi zama a gurguje. Ni na kasance a zaman nan saboda ni ne chief media mai magana da yawun kungiyoyi guda uku.
Na'am.
Wannan kungiyoyi sun shafi Gurmada, Arewa, Jamus.
Na'am.
Duk abin da na faɗi, so abin da duk wani bakude ya ji ya yarda da Alhaji Tanko ne, so in ma ba are ne ka yarda da Alhaji Baba na yan kusa, in Gurmada ne ka yarda da Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari.
Na'am.
Saboda hukunci da muke so mu ɗaukan ma yaran nan a gurguje, abin nan ba wai karo ba ne na farko.
To.
A wannan shine na biyu.
Na'am.
Ya yi wannan wata 2 da ya wuce zuwa wata 3.
Na'am.
Kuma wannan abin da ya faru the same thing da shi da Gurma da abin ya faru. So an zo an ɗauki hukunci a damban a gidan damben Bambarewa.
Na'am.
Abin ya faru a Kano, Gurma da suka yi ransu ya ɓaci suka kwashe duk yaran su gaba ɗaya.
Na'am.
Suka kawo su gidan Idris Bambarewa cewa ba su ƙara dambe da Alasan, ba za su ƙara ba shi dambe ba.
Na'am.
So ranar tare za mu tafi, ban samu zuwa gidan Bambarewa ba. Aka nemi sasanci a gurguje.
Na'am.
Alhaji ya ce Alhaji Tanko ya yi sasanci a gurguje. Aka zo aka yi sasancin nan, an ɗaɗɗage yaran aka ba da lokaci. Saboda haka wasu magoya ba da kansu ga cewa in an ƙyale Alasan a haka zai ƙara. Aka ɗauka masa hukunci mai girma wanda.
Cewa an je an yi wannan hukunci a Birnin Kebbi.
Na'am.
Da niyyar tara.
Na'am.
Ta 200,000 saboda a ja masa kunne. Amma yaron nan bai ci ba. Kuma ina da tabbaci duk wani babban bajamushe a Najeriya ko a faɗin Najeriya bai yi farin ciki da abin da Alasan ya yi ba, duk da yana son shi, saboda soyayya ba ta hana ka faɗi mutum gaskiya, ko da zai ga kiyayya ce, amma daga baya zai gane ƙaunarsa kake, shi yasa kake faɗa masa gaskiya.
Na'am.
To saboda haka shi yasa a gurguje ana ta kiran waya a da duk inda ka sani faɗin Najeriya, out of Najeriya, ina ne, wannan su kira ciyaman na Jamawa, wannan su kira ciyaman na Gurmada, musamman shi Alhaji Tanko ma ba cika kiran shi ba saboda ana ga ba wai dan ba kuɗi a ciki. Mu a tsarin mu da ba kuɗi da ba Gurmada da ba Jamushe, duk uwa ɗaya uba ɗaya muka ɗauki kowa. Dalilin shi ne abin da ya sa muka ɗauki abin uwa ɗaya uba ɗaya, saboda idan ba mu yi matuƙar hanci ba, abin zai wuce inda ba a tunani.
Gaskiya ne.
To shi yasa muke tun jiya muke so mai birna a gurguje. To amma saboda zaman mitin da muka yi, muna so mu tsayar da matsaya.
To wace matsaya ce da ku, Alhaji Aminu, a wannan lokaci, saboda yanzu duk duniya hankalinsu yana kai su ji me za a yi a wannan lokaci?
Wannan matsayin da muka ɗauka shine.
Na'am.
A Alasan dai a hukumance baya waje yanzu haka, yana tsari.
Na'am.
Bahagon Mai Takwasara ba shi da lafiya.
Na'am.
So muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba Bahagon Mai Takwasara lafiya, sannan sai mu sa a yi releasing ɗin shi.
Na'am.
Idan aka yi releasing ɗin shi, dokar da ƙungiyoyin nan guda uku, ciyamomin nan guda uku suka umarce ni da 'yan sanar shi ne.
To.
A faɗin Najeriya da duniya da duniya jin mu.
Na'am.
Alasan a jiya.
Na'am.
Wato a jiya maganar da nake ma, saboda zuciya ta yi zafi. Da wata 3 za mu ba Alasan.
Na'am.
Amma wasu shugabanni daga cikin Gurmaɗan, cikin Kudawan, cikin Jamawan.
Na'am.
Sai suke tausaya mai, babu abin da ya iya sai harkar damben nan. A yau da safe aka dawo wata ɗaya.
Na'am.
Amma kuma Allah da iko ne da mutane dai suna ta roƙo cewa a yi masa hukunci na riƙe shi a harkar dambe. Babu inda zai buga dambe a Najeriya. Sai ya yi sati 3 daga ran da ya fita.
Na'am.
Tare da tara na naira 100,000.
To.
Wannan 100,000 ba mai gidan damben Kano zai ba ba, ba kuma ƙungiyar mu ke so ba.
Na'am.
Wannan naira 100,000 in ba ku Mai Takwasara Allah ya ba shi lafiya, shi zai damka mai ita hannu da hannu.
Na'am.
Sannan kuma sati 3 nan ba mu ba Alasan ya je ko ina ba, ya zauna iya jihar Kano, kuma kai ya dambe a jihar Kano.
Na'am.
Doka ce ta ƙungiyar mu ta damben gargajiya na ƙasa, Sports Association Group of Nigeria, a ƙarƙashin Grand Patrol Alhaji Tanko daraktan magina, da yardar ciyaman na Gurmada Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari, tare da amincewa da shugabanni na Jamawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Baba Kamba da 'yan Koyo.
To Alhaji Aminu, duba da cewa duniya ta ji cewa an yi masa hukunci na wata guda, ya matsayin wancan hukunci yake kenan?
Wane hukunci kake magana?
Wanda aka ce a jihar Kano an yi masa hutu na wata guda. Kuma Na'am.
Jihar Kano, Jihar Kano suna da damar da za su yi mai hukunci domin su gidan dambe ne.
Na'am.
A jihar Kano, iya jihar Kano kake magana.
Na'am.
Mu kuma muna magana ne a faɗin duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Ina tabbatar maka duk wanda yake London, New Zealand, America, Yugoslavia yana jin mu. Mu hukunci da muka yi a matsayin mu na shugabanni na ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
Mu hukunci da muka yi masa daban yake da wannan, kuma hukuncin jihar Kano zai bi hukuncin mu ne.
Na'am.
Yawwa, saboda haka a dokan da muka yi a ita ce mai gidan damben jihar Kano zai bi.
Na'am.
Domin iya hukuncin jihar Kano, saboda shi ba an bai ɗauka ba duniya za ta zage shi ta ga cewa yaron nan ya yi abin nan a jihar Kano.
Na'am.
So kuma ya ƙara yi a jihar Kano.
Na'am.
So shi ma dole ne ya ɗauki hukunci da sauri-sauri saboda.
Saboda duniya ta san cewa shi ma bai goyi bayan wannan ba.
Na'am.
So amma kuma ga hukunci na gaba da gabanta, aljani da ya taka wuta.
Na'am.
Saboda wannan abu ne wanda ya shafi shugaban Gurmaɗa da shugabannin Gurmaɗa da duk wanda yake ra'ayi da Gurmaɗa a faɗin duniya.
To Alhaji Aminu, duba da cewa wannan hukunci naku, ku ne iyayen yaran nan, ku ne wayanda ko menene jagorori a gaba wayanda kuke saita musu hanya inda za su bi su gano daidai akan harkar wasa. Duba da cewa Alhassan ɗan wasa ne na ɓangaren wasa, wani wasa da ake yi wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wasan dambe, wannan ake cewa Dambe Warriors wai. To wannan hukunci naku har wannan wasan ya shafa ko ban da shi?
Na ai mu bamu da alaka da Dambe Warriors.
Na'am.
Eh, ba ma cikin harkar Dambe Warriors.
Na'am.
Abin da yasa yanzu wannan kaga mun shiga maganar nan.
Na'am.
Ai dambe ne, ainihin dambe na gargajiya na al'ada.
Na'am.
Wanda al'ada ce ta sa muke bin wannan harkar.
Na'am.
Muka kai ga gaci haka.
Na'am.
In kana maganar Warriors, ka zo da wani abu daban.
Na'am.
Da ma ka yi tunani da baka yi man maganar Warriors ba, tunda ba na harkar Warriors. Ka taɓa jin na fito na yi magana, na yi hira akan harkar Warriors?
A'a, ai ba Warriors ɗin ne shi wanda aka yi hukunci a kansa, tunda maganar damba aka yi.
Wannan kana so ka gaya man cewa yana buga ma Warriors dambe.
Yawwa, shi ne abin da nake so.
Mu bamu da alaka da Warriors.
Na'am.
Mu muna alaka ne da duk abin da ya shafi al'ada.
Na'am.
Ita kuma Warriors wani dambe ne can tsarin su daban.
Na'am.
Mu kuma abin da muke al'ada, shi yasa sunan rijistar mu ba. Ka diba wa in ƙara gaya ma kuma masu kallo su shi.
Na'am.
Su fahimce mu.
Na'am.
Sunan rijistar mu Damben Gargajiya na ƙasa Sports Association.
Na'am.
Group of Nigeria.
Na'am.
So kaga abu ne na gargajiya, mu muna amfani da ainihin yadda damben ya ɗauki asali tun gargajiya ce.
Haka ne.
So kuma abin da ya shafi Warriors, lokacin Warriors ɗin shi zai yi Warriors ɗinsa.
Na'am.
Tunda shi yake da ra'ayi yake yi.
Eh.
Amma kamar mu tun da dama bamu da ra'ayin Warriors, ba ma yin Warriors, kaga ba mu iya cewa kar ya yi tun da ya riga ya yi wani abu shi da su. Amma kamar yanzu da ya yi ta a inda muke da ra'ayi, inda muke da fawa.
Na'am.
Shi ciyaman na Jamawa.
Na'am.
A farko a jiya shi ya yanke wata 3.
Na'am.
Ciyaman na Gurmaɗa ya ba shi wuƙa da nama da ciyaman na Kudawa cewa bari mu ji menene a zaman da muka yi mu huɗu kenan.
Na'am.
Duk duniya mu huɗu muka zauna jiya.
Na'am.
Kuma kaga muna da magoya baya sama da mutum 370 da wani hayaniya.
Na'am.
Na kasance a wannan zaman saboda a matsayina na chief media mai magana da yawo ƙungiyoyin nan guda uku.
Na'am.
In ba haka ba ni ba da ba za ka ji ni ba.
To Alhaji Aminu.
Ka ji wani abu a damben gargajiya, to a bakina za ka ji shi.
Gaskiya ne.
Ka ji shi bakin Alhaji Tanko. To yayi ne kawai, kuma yayi ne kawai ba wai dan ko a duniya take ba, ko bakin Alhaji Yayya.
Na'am.
Ko bakin Gamba na ƴan kuro. Duk maganar da za ka ji in ba bakina ka ji ta ba, to ba ƙungiya ta faɗe ta ba. Kaga dai su ne shugabanni ko?
Na'am.
To da duk abin da za su faɗi, to ni ne zan faɗe shi.
Na'am.
Ni protocol ne. Ni ne mai tsare-tsare, kuma ni ne mai faɗi da yawunsu. Kuma duk abin da na faɗa kowa ya bi a wa'annan ciyamomin. Babu mai ja, babu mai gardama, saboda uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Gaba ta dambe muna yin ta amma a fili. Musulunci ya haɗa auren ta hanya tun da muka haɗa group ɗin nan sama da shekara 10.
Na'am.
Ya haɗa business, ya haɗa harkar arziki. Duk inda ba za mu yake, idan ya gaba kudu ya sauka garin, babu gaban dambe, za a yi mutunci, a yi harka ta arziki.
Na'am.
Haka ba gurba ne yanzu ni da kake maganar nan. Duk duniya in ka je a media ko ba haka ba, to ni ba kuɗe da ke karewa. Ni da gurba da ban kashi ne, haka ni da damawa ban kashi ne. Amma ka ga yau ka ji ni ina fitowa da abu ɗaya.
Na'am.
Ba don komai ba saboda uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. If you remember.
Eh.
Baya ba haka 'yan sanda ya taɓa yin wannan, na fito na yi wannan magana kai tana shekara 4 da ya wuce.
Na'am.
Sannan issue kan Warriors za ka ji ni kaɗai ke magana.
Na'am.
So in ka zo ka kira Alhaji Tanko ba abin da zai maka.
Na'am.
Bai da iko. Haka in ka kira Alhaji ya kashe kari ko ka yi wata magana da shi kamar ka yi zai ma ba ma amfani ka yi da shi. Saboda sai ya nema. Haka shi baba na ƴan kuzo. Saboda ka'ida muka yi, saboda mu tsaye da mutum ɗaya wanda zai riƙa gaya ma duniya manufar mu.
Wannan shi ne dalili.
To Alhaji Aminu, a ƙarshe me za ka ce wa al'umma da kuma sauran gidajen dambe na faɗin Najeriya?
Wato abin da muke kira sauran gidajen a kowane lokaci tunanin yara ne suke tare da su, mu a matsayin mu na da muke kashe kuɗin sai za ka ma mun zo mun yi magana.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a da shi mai gidan
Na'am.
hukunci da sauri-sauri, za mu iya cewa ya kyauta, ya yi ƙoƙari kafin mu muka zo muka ɗauka gaba ɗaya.
Na'am.
Inda har da shi kan shi bayan ya ɗauki hukuncin, a ni da shi ma mun yi waya da Mamman Bashar ɗan Liti a kan an ce hukuncin nan ya yi yawa, shi ne ma wata ɗaya. Na ce to ai mu namu wata 3 ne.
Na'am.
To shi ba da kan shi yadda jama'a suka riƙa gaya mai ya yi yawa, shi ma sai ya sabko yana neman bayanin alkama.
Na'am.
Ko abin da muka aje da yadda muka yi muna yi ne da murya ɗaya.
Na'am.
So kafin mu zo mu rage, gaskiyar magana sai da muka ƙara zama, bayan mun gama zama kowa ya koma ina zaya, muka kuma yi conference call, muka tabbatar da cewa ga abin da al'ummar Najeriya ke roƙo a wurinmu a matsayinmu na masu adalci, don Allah a ƙara yin ma yaron adalci, ba don komi ba, a matan na tuba ba ta rasa miji.
Na'am.
To wannan shi ne yasa a kuma a masu roƙon ma sai ya kasance a wanda ba ruwansu ne irin kudawa da su gurmaɗan da ya kamata a ce sun yi zafi sosai, su wasu sun yi zafi amma kuma sun zo sun safka, mun ta gwada musu a yi haƙuri. Akwai ba gurmaɗan da shi a jiransa ya ga ba wani hukunci, shi da kanshi shi kotu zai ce. Ce sai ba haƙo sai Alasan ya mai prison mashi. To haka muke ta ba da haƙuri, haka muke ta ba da haƙuri domin shi ɗa na kowa ne.
Haka ne.
Wani hukuncin ba zai mai daɗi ba. Wani ma a hakan ko a gurmaɗan zai ce shi bai ji daɗi ba. Amma dama shi ɗan adam kada yake bai cika 10 ba. Dole abin da za mu faɗi wani gefen ma a jami'an ma za su ce ai su ma ba su ji daɗi ba duk da sun yi laifin fa. Ka san shi ɗan adam ba ka iya masa sai Allah.
Haka ne.
So shi yasa muke ba jama'a haƙuri da su yi haƙuri da wannan hukuncin da aka ɗauka. Ba wai ba a ƙaunar Alasan ba, ba wai kuma ba a ƙaunar Bahagon Mai Takwasara ba, kuma ba wai dan ba yadda zai yi bai samu bai da yadda zai yi ba ne aka ce ya bashi wannan 100,000. A'a, saboda ya zama izina, kuma ba mu buƙatar wani uban gida ko wani mai gidan dambe ya biya ma Alasan wannan kuɗin. Buƙatar mu shi da aljihunsa da kuɗin da yake dambe a matsayinsa na ɗan dambe ne, ka san cire 100,000 ai babban kuɗi ne a wurinsa.
Haka ne.
Tunda yanzu duk ɗan damben da ko miliyan 100 zai samu bai iya ba malami 10,000.
Haka ne.
Kuma duk ɗan damben da ka sani duk abin da yake yi a Jamus ake mai uwayen gida ke masa.
Haka ne.
Sai ko uwayensa in yana kyautata masa su yi masa addu'a. Amma za ka ga duk mu ne da ya mu ɗin da mu ke yi wa yaran su yi duk abin da ya dace.
Gaskiya ne.
To saboda haka muke buƙatar ya sa kuɗinsa da aljihunsa bayan ya hita daga sel ya ba Bahagon Mai Takwasara, kuma ya fito ya apologize ma duniya. Ko wancan abin da ya sa kaga sassauci da ya samu duk duniya kowa ya san so uku Alasan yana fitowa yana baiwa haƙuri a duniya. So ba wanda ya zaci zai ƙara maimaita wannan abin a gyan. Kuma sai ya ƙara maimaita shi da san jihar Kano. To kaga idan mai gidan damben jihar Kano bai yi ƙoƙari ya sauri ya ɗauki mataki ba, to dole duniya ta zage shi cewa yana ɗaure ma yaron gindi.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi yasa yanzu maganar da ake yi mun hana ɗan Liti ya karɓe shi a belin. Ya karɓe shi a belin. So ya cire kuɗin shi ya ba wani ya belin ɗin shi da kanshi. Saboda ko kuma ya samu wanda zai taimake shi ya riƙa zuwa wurin shi. Saboda in ɗan Liti na zuwa wurin shi ko ba komi zai kai mai biredi da lemu.
Haka ne.
Amma idan ya zama a kuɗin shi ne yake cirewa yake zuwa wajen 'yan sanda sai ya gane akwai hukuma.
Haka ne.
A harkar damben nan kowa ya sani yau a cikin gidan dambe ya bige Bahagon Mai Takwasara ya mutu ko shari'a ba a yi. Saboda dama sana'a ce wadda ta gada tun asalin kaka da kakanni, an sha bigewa a mutu ma a gaban mu an yi, Bahagon Mai Kuɗi ya yi, kowa ya sani. Kowa ya san wannan gurgu mai aljana ya yi, Audu kanin gurgu an masa.
Sanusin gwadon gwaji kanin Shehu mai ragga ya yi. So an kashe mutum har lahira ya faru. Kwanan nan an kashe yaro a gurma da a damben can a makwa a Ibadan.
Ibadan.
So me aka yi? Kaga ba abin da aka yi, saboda a cikin wasa ne, ba a mana sai ya ci ba. Amma adali ne ya tarar. Ka taɓa jin wani gurma da ya yi to ya yi magana? Babu. Haka mu ma ya faru a yan damben mu. Kowa ya san dage. Kowa ya san cewa gurma da ne ya bige shi har lahira. A garin Benin. Kuma mu da gurma da muka yi ta wannan kesin. Har yaron an kama shi an kai shi ta CID. Mu da kan kudawa mu muka ce dambe ne. Saboda haka a yi haƙuri. Kuma uwayensa suka haƙuri, duka muka sasanta. So ba wai sabon abu ba ne. So amma cin amana a dambe bai yi ba.
Gaskiya ne.
Babu wanda bai bigewa, ba wanda ba a bigewa.
Na'am.
Nasara daɗi gare ta, rashin nasara ba ta da daɗi.
Haka ne. Me fatan ka, Alhaji Aminu?
Ya yi nasara, kowa ya sani akan Sha'aban.
Gaskiya ne.
To ba sa'a ba ce. To waye zai sa kasuwa ya ce ba faɗuwa?
Haka ne.
To saboda haka wannan ne muke so mu yi wa 'yan dambe galgaɗi a ƙungiyance, a shirye kuma muke da kan duk wanda ya wannan sai mun hukunta shi.
Na'am.
Kowaye shi a harkar dambe.
Na'am.
Face ba are, face ba gurmaɗe, face ba jamushi.
Na'am.
Ƴaƴan nan wanda suke damben nan yanzu duk da taɓa kunnen mu ne, ba ma jikokin mu.
Na'am.
In ka tsaya ka je ka diba tarihi, ka kalli dambe irin na su ɗan sai irin su Garba Takalahiya, su Audu Kila Dogo. Ka je ka kalli su Daga Kano, su ɗan Umar Allah ji kai shi. Ya za ka zo kana kallon wa'annan ma?
Gaskiya ne.
To amma abu ne na ra'ayi, kuma Hausa sun ce ra'ayi duwawu. Saboda haka ko su ɗin su gama, ɗan jarirai ma su zo sai mun kalla, saboda muna da ra'ayin abu.
Alhaji Aminu, a ƙarshe akwai mutane da yawa wanda suke ɗan bugo waya, wani zubin suke yin comment, wanda suke tambaya a baya sun ji wani yunƙuri da kuka yi, kuma wannan yunƙuri mutane da yawa suna farin ciki da wannan yunƙuri da murna da suke yi da kuka yi, amma kuma a wannan yunƙuri da kuka yi kuma sun ɗan ji shiru, wanda za ku dawo da ainihin martabar wasan gargajiyar yanda yake, kuma yanda za a dinga kamar zumunci, a je nan a je nan a yi wannan wasa a dawo da martabarsa. Da yawa mutane sun fara jin wannan zuma da aka fara lasa musu, suna jin daɗin cewa za a yi, amma kuma abin an ji shi shiru, ba mu san wanne shiri kuke yi ba.
Kuma za ka ji abin da ke faruwa. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, muna nan a shirye da yin league na dambe wanda za mu zagaya a Najeriya, wannan da hannunmu ciki, da izininmu kuma da yanda waɗanda suka contacting ɗinmu 100% mun zauna da su, kuma muna kan zama da su, kuma ina tabbatar maka wannan abin da zai hana shi ikon Allah. Kuma insha Allah ina ce ma in ba a fara shi ƙarshen watan nan ba, daga nan zuwa a next month zaka ji komai, saboda yadda tsarin ya taho abin zai burge jama'a.
Na'am.
Ba za ka kuranta gidanka ba ka bar gidan wani, kowane gidan shi za a zagaya.
Na'am.
Kuma in an zagaya kuma in Allah yadda abin zai ba da ma'ana sosai.
Na'am.
Saboda a wannan a sun neme mu.
Na'am.
Abin da mu aka neme mu muna ciki, abin da kuma ba a neme mu ba to ba ka samun hannun mu ciki.
Gaskiya ne.
Abin da ya sa ko a ɗaurin aure ne yau ko aka ce wannan yana da ɗaurin aure ya gayyace ka, ya gama maka komai.
Gaskiya ne.
So amma idan mutum ba a gaya ma komai ba, ba ka san komai ba, ka ɗauki kanka aure. Kaga ba a ma san ka zo ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka wannan tsari in Allah ya yarda in ka bani sati ɗaya za mu yi fira da me muke ciki, saboda kaɗan ya rage.
Na'am.
Ni ba na fasa kwai, ba na magana sai da izinin ciyamomin nan guda uku.
Na'am.
Idan yanzu duniya ta ji gashi, to za ta ce na ta amana su, bai kamata in fi da maganar ba sai adadin da suka bani. Amma ina tabbatar maka nan da sati ɗaya ko kwana 10 da kai za a yi biyu nan, kuma duniya za ta san ga manufarmu, ga kuma inda aka dosa, ga kuma abin da muke so mu yaɗar saboda ci gaban damben gargajiya na ƙasa Sports Association Group of Nigeria.
To alhamdulillahi, masu kallo da saurare, kun ji mu da Alhaji Aminu, wato fiya-fiya na Kudawa, kuma wato kakaki ga baki ɗaya na wayannan ƙungiyoyi a faɗin Najeriya, wayanda su ne suke kula da ɓangaren harkar wasan gargajiya da gyaransa kada ya karkace ya tafi wani layi wanda ba a so. Alhaji Aminu, mun gode da wannan lokaci. In ka ba mu lokacin Allah da za mu kuma dawowa mu kuma jin me yake faruwa a wannan lokaci.
To masha Allah.
Na'am, mun gode.
Masha Allah.